Sirrin mallaka na biyu game da macen da an yi an yi an yi a kanta ta ƙi. To ana samun turare ɗan garan basa da daddare idan mutum ya tashi, zai yi lazumin ƙad shagafaha hubba 1111. Wannan sirrin ba a cika kwana 3. Ranar da ka yi wa mace ba za ta iya bacci ba, ba za ta iya cin wani abu ba, ba za ta iya sukuni ba har sai ta neme ka. Don a daren da kai mata wannan sirrin ba za ta iya bacci ba ko ka sace ita. To mutum zai shafa wannan ɗan garan basan a jikin shi. Idan ya shafa wannan ɗan garan basan, zai karanta ƙad shagafaha hubba ɗaya. Sai ya ce Allah ka hana wance sukuni, ka hana ta jin daɗi, ka hana ta walwala, ka hana ta kaza har sai ta neme ni da kanta, musamman macen da ake soyayya da ita ta juya baya. Sai ka kuma karanta ƙad shagafaha hubba 10, sai ka ƙara yin wannan huɗubar. Sai ka ƙara karanta ƙad shagafaha hubba 100, sai ka karanta wannan huɗubar. Kaga an yi 1111, ai 111. To sannan duk 100 in ka tunkara na dubu, duk 30 in ka zo za ka matsa kan carbin ka ce Allah ka hana wance sukuni, ka hana ta jin daɗi, ka hana ta walwala, Allah har sai ta neme ni. To haka ake har a gama wannan dubun, duk 33 za a yi wannan huɗuba. To wannan macen insha Allahu ba za ta taɓa samun sukuni da jin daɗi da walwala ba har sai ta neme ka. Za ta kasance ba ta jin daɗi, ba ta jin duk wani abu da ya zamana na jin daɗi. Tun a wannan daren ma wani lokaci za ka ga Allah ya jiyo da hankalinta. Wannan sirrin shi ma sirri ne mujarrabi kuma sirri ne mai rai. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609.